Gimbiya Balaraba, littafi na 7, alhamdulillah. Ashiru ya maza ya mara musu baya, zuciyar shi na mamakin abin da ya sa wannan mutumin yake neman gidansu Balaraba. A littafi da ya gabata, wato kashi na 6 inda muka kwana kenan, a halin yanzu cikin kashi na 7 ɗin za mu ɗora. Ai sauraro lafiya kawai, wadda ya samu rubutuwa daga Anti Binta Umar Abbale. Modibbo ya shiga mota hankalin shi a tashe, yana tunanin yadda za a yi sarki ya iya shigowa wannan unguwa. Shi da yake da matuƙar tsafta da muguwar ƙyanƙyami. Wani lokacin idan ya ga abin ƙyanƙyami, tsigar jikin shi ta riƙa tashi kenan, kuma kwana yake yana tsittar da yawo ko kuma ya ini bai ci abinci ba. Ya san halin shi, sai dai kawai ya ɗauko shi su zo ba tare da ya faɗa masa yadda yanayin gurin yake ba. Kuma dole ne zuwan nan nasu sai dai su zo da daddare, shawaran da yanke wa zuciyarsa kenan. Da misalin ƙarfe 8 saura na dare Modibbo ya isa shashin sarki, ya faɗa mishi ya tashi ya shirya su tafi kar dare yayi. Sai da ya gama yangarsa kafin ya miƙe ya shige bedroom ɗin shi, ya je wanka a bathroom ɗin sa, ya fito ya zo gaban dressing mirror ɗin shi wanda yake ɗauke da wasu mayuka masu tsada haɗe da manya-manyan turarurruka masu bala'in ƙamshi da tsada. Mai ya ɗauka yana shafawa a lafiyayyar fatan shi, sai sheƙi take yi ko fatan mace albarka. Sarki kenan, yana da kyau na ban mamaki, lokaci guda kake gani ba lokaci guda zaka fahimci hakan ba. Sai da ya kamar minti 5 yana kallo, yana kallon kanshi, sannan in ka kai minti 5 zaka fahimci kanshi. Zallar kyau yake da shi wadda yana bayyana, wadda har idan ka ji ba kana kallon shi ba za ka so ɗauke idonka ba. Yana da chocolate color ne, ga ta amurje, ga wani lafiyayyen gashin da ya bi jikin shi ya kwanta baki siɗik, hatta 'yan yatsun kafar shi ma haka suke masu kyau. Haka zalika gefen fuskar shi kuwa akwai wani sajen da ya kwanta mai kyau a gefen fuskan shi wanda ya ƙara gyara fuskan, wanda ya fito masa da dogon hancinsa haɗe da ƙaramin bakinsa. Ƙasan haɓar shi kuwa gashi ya fi yawa a wurin, baya barin shi ya tsayi, hakan ya sa ya yi mugun yi masa kyau. Sarki kenan, ba shi da fara'a sosai, haka zalika ba shi da yawan dariya. Idan ba ka san shi ba za ka yi zaton girman kai gare shi gami da wulakanci saboda ɗabi'ar shi, amma ina, ba haka bane. Idan kai mu'amala da shi sau ɗaya kaɗai za ka fahimci mutum ne mai kirki da sauƙin kai da sauƙin hali, baya son raini ko kaɗan a rayuwar shi. Wannan dalili yasa baya shiri da Halisa saboda halinta. Sarki yana da wasu abubuwa waɗanda suke ɓoye wadda yake aikata su a ɓoye ba tare da wani ya sani ba, wadda daga shi sai ubangijinsa, don ko Modibbo bai sani ba. A cikin zuciyarsa baya son wannan abin da yake aikatawa shi ma. Wannan dalili yasa kullum cikin roƙon Allah yake yi akan Allah ya shirye shi ya daina. To wannan muguwar ɗabi'ar tashi kuwa ni ma dai ban san ta ba, don haka ba za ku je ta yanzu ba. Wata muguwar shaddansa ya ɗauko wa gambari blue color wadda an yi mata aiki na ɗinki mai shegin kyau wadda Hausawa suke kira da 'yar shara. Wani irin aiki aka yi a rigar ta zare kalar shaddan ɗin gaba ɗayanta gaba da baya, banda maiko babu abin da ke tashi a jikinta. Ya ɗauki agogonsa mai ruwan zallar azurfa da azurfa ya ɗora a hannun shi bayan ya fesa turaruka na ƙa'ida, kai tsaye inda takalman shi suke je ya zaɓa. A nitse ya sa wani takalmi shi ma mai blue color a jikin shi. Saman shi takalmi ne mai shegin kyau, saman shi a rufe ne, kana ganin shi kasan na masu mulki ne ko masu kuɗi. Cikin nutsuwa ya fito inda ya bar Modibbo wanda yake zaune yake sauraron fitowar shi. Ya kalli agogon hannun shi ya ce, "Ka kyauta, tun misalin 8:05 ka shige ciki baka fito ba sai yanzu. Ka duba time fa ka gani." Ya faɗi haka yana nuna masa wani dan ƙareren agogon da yake manne a jikin bangon ɗakin. Ya ci gaba da cewa, "Har yaushe muka je muka dawo? Ka zauna kawai, kana ta wani feleke sai ka ce wani mace a ɗaki." Fuskar shi ya shafa ya ɗan sosa gemun shi cikin sigar zoliya ya ce, "Mutumi na kenan, mutumin da za shi gun budurwa zance, ai dole ne ya kimtsa. Duk da dai ni ɗin a matsayin ɗan rakiya zan je, ba wai nawa tawa ba ce, kuma mai gabatar da kai ne, kaga dole ne na tsaya in shirya sosai domin kada budurwanka ta rena mu. Duba fa ka ganka dan Allah, ka dubi irin yadda ka wani susucewa yadda ka fito. Ni da zan maka jagora ma watakila in fi ka mutunci da kyau a gurinta." Da sauri Modibbo kalli jikin shi yana so ya ga ta inda ya kakare wadda har zai sa Balaraba ta yi masa mummunan kallo. Shi kanshi sai da ya ba wa kanshi dariya ganin jallabiyar da take jikin shi wadda tun ɗazu da safe ita ce a jikin shi.
Tab ya manta da ana wata kwalliya in za a je gun budurwa, shi dai burin shi kawai ya je gun mutumiyar tashi. Dariya sosai yayi, sarki ma ya taya shi dariya, inda ya ja ya tsaya ce, tabbi, ka san Allah ni na manta da wannan rigar ce a jikina, in ban da ka tuna min ma ai da ba. Dan Allah ka jira, bara in je in canza tukunna, yanzu zan fito. Sarki ya ja tsaki tare da ƙoƙarin zama kan kujera ya ce, wallahi har na kagara ma in je in ga yarinyar da ta rudar min da kai haka. Ka dai sauri, lokaci na tafiya, yanzu zan fito insha Allah. Modibbo ya faɗi haka yana ƙoƙarin shigewa bedroom domin ya je bathroom ɗinsa ya wanka ya shirya. Wannan takaitacce kenan kuma farko a cikin littafin Binta Umar Abbale. Modibbo ya je ya shirya tsab, ya fito cikin wani yadi mai tsantsi, an yi masa aiki wani irin ɗinki ne a gaban rigan wadda ya ɗora falmaranta a jiki. Jikinta duk sirfani ne iri-iri na kayan sarki kenan, wadda ma Modibbo ya sa sababbi ne dal a ledar su ma. Kafar shi takalmi ne mai shegin kyau, ga wani shiga da yayi tamkar na kafar sarki, yayi kyau babu laifi, amma dai bai kai sarki Almansir ba. Haka suka fito daga cikin falo suna hira cike da ƙasaita. Sarki yake tafiya yayin da hadiman gurin suke zubewa kwasar gaisuwa. Direba ne ya taso da sauri ya nufo wata katuwar mota cikin jerin motocin da suke gurin a ajiye, ya je buɗe yana sauraron karisowar su. Zubewa ya a ƙasa, hannun shi dunkule, ce, ranka shi daɗe, barka da fitowa, Allah ya ja da zamaninka sarki mai jiran gado. Barka, barkanka dai Haladu, ya aiki? Ya faɗi haka yana ƙoƙarin shiga mota. Alhamdulillah, ranka ya daɗe, Haladu ya faɗi haka yana kallon Modibbo. Barka da fitowa yallaɓai. Modibbo ya miƙa masa hannu cikin barkwanci da wasa da dariya suka gaisa. Sannan ya shiga mota zauna kusa da mutumin shi. Haladu ya kunna mota, cikin nutsuwa suka fice daga gida. Hira suke irin ta abokai waɗanda suka yi karatu tare da kuma shakuwa. Modibbo ce, kaga Harisu Galadima, yaran shi uku, kasan da mata biyu ya fara. Jiya mun yi waya da shi yake ce mini ɗaya amaryar tashi ciki gare ta, zai yi na huɗu. Shi ko Yakubu Buba dama ka san ya riga kowa aure, yanzu in ban yi ƙarya ba ma sai in ce maka zai haifi yara biyar, duk da cewa matar shi ɗaya. Anitse ce, ka rabu da Harisu Galadima, wannan mayan mata ne. Ka manta lokacin da muke school yadda yake yi idan ya gama shege, ji yake kamar ya bi ta ya mata fyaɗe. In bai yi wa mace ba ma me zai yi? Muna nan dai da kai zaka ji an ce maka ya ƙara ta uku. Dariya sukan dukansu suka yi hadda tafawa. Modibbo ya gyara zama yana fuskantar sarki ya ce, aini idan na samu wannan yarinya na gama dacewa wallahi. Ina gaya maka yarinyar ta cika mace ta kowane fanni, ba zan iya yi mata kishiya ba. Wani kallo sarki ya masa ya ce, tabɗi, yar tuwo tuwo ɗin kake wani magana a kanta, kake wani cewa ta haɗa komai na mace wadda kake so. Kar fa ka mance cewar yarinyar yar bakin kasuwa ce, yar tuwo tuwo. Shan kunu Modibbo ya ce, yasin zan maka rashin mutunci. Wallahi wallahi Balaraba ta fi ƙarfin wulakanci ko kai a wurinka. Kar ka ƙara ce mata yar bakin kasuwa ko yar tuwo tuwo. Dariya sosai sarki ya tuntsire da shi har sai da dimple ɗin shi suka fito, ce, wallahi har ka tuna min da wata mara kunyar yarinya a kwanakin baya da muka haɗu da ita. Lokacin da suka zo saukan Alƙur'ani, makarantar tasu ne ta kawo saukan gaban sarki. Sunanta Balaraba, ba zan taɓa mantawa da kallon banzan da ta yi min ba. Kai idan ka ga na yi mamaki lokacin da kana can Switzerland, abin ya bani mamaki. Murmushi Modibbo ya ce, na faɗa maka duk mai wannan sunan ba ƙaramar mace ba ce. Maybe ka nuna mata halinka ne yasa ta nuna maka nasu halin ita ma. Taɓe baki yayi ya ɗan sosa sumar kanshi ya ce, haka dai kake gani wanda ya zame masa jiki zai yi magana kawai sai kawai sosa kanshi ya ce, me ya dame ni da ita? Ka san ni mata ba sa gabana. Kai ni fa wallahi zan iya kare rayuwata ba tare da mace ba. Wannan kuma mahaukaci zaka faɗawa wadda bai san me yake ba. Dariya ya yi tare da sosa kai ya ce, wallahi nake gaya maka wannan yarinyar wai ana cewa gani na fito, to ita ta riga kowa tashi ma, domin kawai na ganni dai ina lura da ita. Daga baya kuma ta fara min wani kallon banza, sai ka ce wani sa'anta. Modibbo ya ce, ka fa ishe mu da zancen wata yarinya, ko kana ciki ne? Don ban taɓa ganin ka ka zauna kana zancen wata ba, ko Halisa ba ta da wannan matsayi, me zan yi da wannan yarinya? Ya fara ya faɗi haka yana gyara fuska lokacin da ya ci gaba da cewa, kawai dai ina maka kwatance da ita ne.
Allah dai ya sa taka Balarabar ba irin halin su ɗaya da wancan ɗin ba. Za mu je ka ganta ai. Ita daban take da kowa. Shikenan, Allah ya sa. Nan suka ci gaba da hira suka ƙarisa unguwar su Balaraba. Modibbo kalli Haladu direba ya ce, "Kai fakin a daidai can." Da sauri Haladu ya fakin na motar inda ya umarce shi. A nitse ya ɗago kan shi bina yana bin unguwar da kallo. Kallon Modibbo ya ce, "Wannan wata irin unguwa ce ka kawo mu? Guri duk tarkace da ƙazanta. Ko ina fa na hango kwata ne, ka san ba zan fita ba ko? Ka je ka sa a kira maka ita." Ajiyar zuciya Modibbo ya sauke domin ya san dole za su yi haka. Ya ce, "Ya kake magana haka ne? Duk gidajen jama'a ne fa nan kake maganar kango, duk babu wani kango cikin unguwan nan. Wannan tarkace kuma da kake gani, yaran unguwan ce suke sana'ar gwangwan." Ya matsa fuska ya ce, "A gaskiya Modibbo baka da kirki. Yanzu wai dan Allah ka san wannan unguwar budurwar taka take ka gayyato ni, kamar baka san halayyata ba. Yanzu dan Allah ya dace a ce ka min haka, kuma kai ma da kanka ya dace a ce ka nemi matar aure a nan unguwan. Ba na son ka ɓata mini rai, dan Allah ka fito mu shiga, ga lokon gidansu can. Yanzu duhun dare ne, babu wanda zai gane ka bare har ya fahimci su waye." "Billahi lazi babu inda zan je, na yi iyaye na kenan. In har ka damu kai ka fita ka kirawo ta sai mu gaisa. Ba zan fita daga motar nan ba. Haka kawai kwalabe su je su yanke min kafafu kan wata shashashar budurwar wai ita Balaraba." Yayi maganarsa yana gyara kwanciya cikin mota, babu abin da ya dame shi. Sanin hali ne yasa kawai, sanin hali ne irin nashi da kuma taurin kai irin na sarki ya sa Modibbo jan tsaki fita daga motar, saboda ya san duk abin da ya nace to ba zai fita ba in har ya tsaya a haka. Dariya sarki ya sa bayan fitar Modibbo daga motar ya ce, "Duk abin da za ka yi kai, ba zan fitan cuci kaina ba." Haladu direba ne ya fito ya tsaya bakin mota yana kalle-kalle. Ganin fitowar Modibbo ya sa ya ƙaraso ya ce, "Ka tsaya kawai, zan shiga gurin ɗin. A fito lafiya yallaɓai." Haladu ya koma bakin mota ya tsaya. Ganin motar gidan sarauta ne ya sa yara suka fara taruwa a wurin. Kasancewar babu wutar NEPA unguwan ne ya sa ba su ankara ba sosai, haka suka kasance a wannan gurin ɗin. Ɗabi'ar yaran cikin garin kenan, idan sun ga bakon mota ta zo za su tsaya suna kallo, wasu har su zo suna leƙe, su dinga taɓa ta motar suna dariya su ruga zuwa gida. Sarki yana kwance a cikin mota yana bin unguwar da kallo, a zuciyar sai ce, "Yanzu haka jama'ar da ke unguwar nan suke rayuwa?" Wasu gidajen nasu babu ƙofofi, wasu an sanya musu buhu an kare saboda kar a gano na ciki. A fili ya ce, "Daga gani gurin nan zai yi mugun sauro saboda tarin shirgi da datti da ƙazanta. Dole a kawo unguwar nan agaji." Shi kaɗai yake wannan sake-sake a zuciyarsa. Gefe guda kuwa ya zaƙu ya ga wannan yarinya da Modibbo ya makance a kanta. A cikin nutsuwa Modibbo ya ci gaba da kutsa kansa cikin lungun su Balaraba wadda yake ɗauke da tarkace iri-iri, ya dinga tsallake ƙananun langa-langa da robobi har ya sa kafarsa gidan su Balaraba, inda yara matasa suke tsaye kan Shamsiya wacce take faman soya awara da kwai. Gefe guda ya je ya tsaya ya kira yaro wadda ke tsaye kan Shamsiya yana jiran ta sallame shi. "Kai Salmanu, ungo ungo awara da taka, na sallame ka, sallame ni in huta, ka huta." Shamsiya ce ta ɗago tana wa Salmanu magana, ta gan shi ya nufi gurin wani mutum a gefe. Fitilar wayar ta ɗan kunna ta haska fuskar Modibbo, tana wani ya mutsa fuska ta ce, "Wancan wane ne a tsaye a can?" Da sauri Walidu da ke gurin a tsugunne kusa da ita yana zuƙar wani abu a tsumma ya miƙe yana wani ciccije baki ya ce, "Yana ina ne in zo in farɗe masa ciki? Gashi can na ga ya kira Salmanu, ko uban me zai masa? Oho, je ka gani." Walidu na tafiya yana haɗa hanya ya nufi inda Modibbo ke tsaye tare da Salmanu. Matasan da ke gurin suka rufa masa baya, su ma cikin rashin tarbiyya suke cewa, "Bara mu je mu ga waye wani ɗan iska ne yanzu mu kaddamar masa." Modibbo na hango zuwan su gurinsa ya gyara tsayuwarsa suka ƙariso tare da Salmanu. Cikin tsageranci Walidu ya ce, "Kai kai, ina za ka ne? Me wancan gayan ya ce maka?" Jikin Salmanu na rawa ce, cewa in kira masa gimbiya, gimbiya ta gidanku. Don uwarka wace ce gimbiya a gidanmu? Walidu ya faɗi haka yana dukan kafaɗan yaro. Balaraba fa yake nufi. Salmanu ya faɗi haka jikinsa na rawa domin wani irin tsoron Walidu da yake ji. Cikin tsawa ya ce, "Kai, kauce daga nan don uwarka ko in yaga ka yanzun nan." Da gudu Salmanu ya bar gurin. Cikin wata irin tafiya Walidu ya karisa kusa da Modibbo ya tsaya yana masa wani irin kallo. Duk da cewa akwai duhu a gurin bai hana shi ganin gane irin kallon da yake masa ba. "Waye ya baka izinin shigo mana lungu? Ehe, mu duk inda muka ga baƙuwar fuska babu yadda Gurin wace gimbiyar ka zo a lungun nan? Dariya ce ta kama Modibbo ganin yadda yaron nan yake ciccije baki yana wani tangaɗi tamkar zai kai masa duka. Gashi dai warin ganye yake tashi. Girgiza kai ya game da gyara tsayuwa ce, "Sannun ku 'yan samari, ni baƙo ne kuma baƙon alkhairi ne, ku kwantar da hankalinku, gurin Balaraba na zo." Walidu ya gyara tsayuwarsa game da zira hannu a aljihun wandon ya fito da wata wayar wacce ta sha ɗauri da wadda ta sha ɗauri saboda tsabar ganin duniya. Ya kunna wutan wayan, ya cikin siga rashin mutunci ya dallara a fuskar Modibbo. Wayar kuwa ta kusa faɗuwa saboda razana da ya ganin fuskar Sarki Almansur da ya yi, saboda Modibbo suna yanayin kama da sarki. Ba sosai ba ne dai kawai, amma duk inda jininka yake to lallai kan koma ya ne za a gane. Bakin shi na rawa ce, "Ranka ya daɗe, ka ce Balaraba kake son gani?" "Kwarai kuwa," Modibbo ya faɗi haka fuskar shi a sake. Washe baki Walidu ya ce, "Ai kuwa bata daɗe da dawowa daga kasuwa ba. Ai yaya ta ce, bara in kira maka ita." Fuskar a sake Modibbo ya ce, "To na gode abokina, ka ce mata Yusuf ne. Insha Allahu zan mata bayani." Walidu ya faɗi aka game da juyawa da sauri. Modibbo ya ce, "Jimana." Walidu ya dawo zube ƙasa ba mai sani ba. Modibbo ya ce, "Ka ce mata aboki kai." Ya miƙe tsaye. "Abokina." Cikin yanayin maye yake. Walidi yana nan a tsaye gam a ƙasa, ya kasa da ido da Modibbo saboda tsabar ƙwarjinin da ya yi masa. Hannu ya zira aljihu, ciro kuɗi ɗaurin ɗan ɗari ɗari guda uku ya miƙa masa. Hannu na kirma ya karɓa yana zabga godiya. Gyaran murya ya ce, "Ka ɗauki ɗauri ɗaya ku raba da abokanka, sauran kuwa ka ba wa mutanen gidanku." Godiya kawai ya riƙe bakin shi yana rufawa. Sauran mutanen matasan da ke gurin suka sa ihu, suka bi bayan Walidu da gudu. Shamsiyya ta ɗago kanta tana kallon su suka ƙariso gurin, banda ihun murna ba abin da suke yaranta. A ɓace ta ce, "Kai, wannan wani irin iskanci ne?" Kafin ta ƙarisa magana wata ga Walidu ya zo yana fatali da kaskon suyan awaran da take yi gami da awara da kwai da ke ciki kuwa. Da sauri ta ɗauki ƙafafunta tana zurma ihu saboda yadda mai ya zubo a ƙafanta. Kafin ta dawo hayyacinta, Walidu ya daki katuwar robar da take wurin cike da awara wadda ta soya gwanin sha'awa. Duk suka watse a wurin a ƙasa ta yi kata-kata cikin ƙazanta. Ihu ta kurma tare da miƙewa da sauri ta kan Walidu tana ɗora masa ashar. Bata sani ba ta tsumbula ƙafarta cikin kaskon awara wadda ke ɗauke da ragowar mai wadda bai karisa zubewa ba. Durkusawa ta yi a gurin tana riƙe ƙafarta ta wadda ya ƙone ƙafafunta da hannunta guda. Cikin ihu da hargowa Walidu ya shige gida, wadda sauran matasan nan na biye da shi suna taya shi. Lantana ne ta miƙe da sauri, har ma zanin jikinta na sabulewa faɗi ƙasa, ta yi saurin ɗagowa sai don kawai tofi. Cikin gigita ta ce, "Shi kenan, Walidu ya jawo mana musiba." O ne Lantana. Uwa uwa ma ta fito daga ɗakin ta kanta babu ko ɗan kwali, gabanta na mugun faɗuwa. Ta ce, "Kai Walidu, ihun me kake ne?" Banza ya musu ya nufi ɗakin da Balaraba take da gudu ya nufi ɗaki. "Anti Balaraba, Anti Balaraba, gimbiya, gimbiya ta gidan sarki, ki fito, kin yi babban kamu, daga yau ne zan koma yaranki, Allah ya yanke miki wahala." Tana zaune kan darduma hannunta riƙe da tarbi, ta idar da sallah kenan ta ji ya faɗo mata ɗaki yana sambatu. Jin abin da Walidu ke faɗa ne ya sa Lantana bankaɗa labulen ɗakin Balaraba ta shiga har tana ƙoƙarin faɗuwa ta ce, "Walidu, wai me kunne na ke jiyo min kana faɗa ne?" Wani mugun kallo Walidu ya watsa wa Lantana irin nasu na marasa tarbiyya ya ce, "Kin ga Lantana, duk wani iskanci da zancen bakin ciki da hasadan da kike yi ya ƙare. Daga yau wallahi na daina biye muku kuna cutata." Balaraba dai Allah ya rufa mata asiri, ɗan sarkin garin nan ne ya zo gurin ta gashi a waje. Lantana bata ƙarisa jin zancen Walidu ba ta nufi hanyar waje tamkar za ta kifa saboda sauri. Iya sauri iya ce ta tari gabanta ta ce, "Ina za ki je haka Lantana? Dubi jikinki, babu zani ba, daga ke sai tofi sai ɗan tofi." "So nake na je in gane wa ido na zancen da Walidu ya zo da shi." Lantana ta ƙarishe maganar ta tamkar wata zautacciya. Sadiya matar kawu ne ta sa dariya ta ce, "Yanzu Lantana, idan aka ce ki fita a hakan kuma sai ki fita, to in kin fita waje mai zaki?" Iya ne ta riko hannunta ta dada ita tsakar gida ta zaunar da ita kan taburmarta, sannan ta leƙa ɗakin Balaraba ta ce, "Ai sai ki fito ki je ki ga waye ko?" Anitsa ta ce, "Iya, babu inda zani, domin ba mu yi da wani zai zo gurina ba, sai dai idan wata Balaraban ake nufi ba ni ba." Walidu ya ɗora hannu a kai ya ce, "Don girman Allah Anti Balaraba, ki zo ki je ku gaisa. Kin san dai ba zan miki ƙarya ba, da gaske nake.
Shamsiyya ne ta shigo gida tana ɗora wa Walidu a shari'a ta uwa ta uba, sai zan kafa take yi. Mahaifiyarsu ne ta ganta tsaye bakin rijiya, ta yi shiru kamar babu ita a gurin. Cikin jin raɗaɗin zafin ciwo ta ce, "Wallahi uwa, yau sai na yi wa Walidu rashin mutunci. Kin ga yadda ya ƙona ni, ya yi miki barna, gashi can duk ya zubar miki da auren gabaki ɗaya." Wani uban zagi wata kurma masa tana ƙwala wa Walidu kira yadda yake ɗakin Balaraba yana ta zabga mata magiya kan ta je gun Modibbo. Wai ma me yake yi a cikin ɗakin wancan matsiyaciyar ne, ko ta fara koya masa iskanci ne? Shamsiyya ne ta magana tana ɗaga murya dan Balaraba ta ji. "Ki rabu da shashasha kwaɗayayye kawai, makaryacin banza da wofi. Wai dan ɗan sarki ya zo zance gurin Balaraba shine ya zo yana yi wa mutane shirme kan ubancan." Shamsiyya ne ta kurma wani uban zagi, ta ci gaba da cewa, "Shine fa ya ƙona min jiki akan wancan ɗan iska. Ba zan yarda ba, sai na yi musu wulaƙanci. Wani ɗan sarki da zai zo haka fuskar zai zo ya kawo mutane iskanci ya biyo bayan ta? To me ba mu sani ba. Ta yi magana mana," tana buga cinyarta. Lantana da take nan a zaune kurum tun ɗazu ba ta ce musu uffan ba, bata ce ba. Shi yasa ai nake so in fita in ci masa mutunci in kore shi, saboda na san babu wani mai mutuncin da zai zo gurin wannan lalatacciyar lalatacciyar sai lalatacce. O ni Lantana, yanzu wai da gaske ɗan sarki ne yake son yarinyar nan? Ina zan sa kaina? Ta yi maganan ta haɗe da riƙe haɓa. Sadiya matar kawu ta ce, "Tabɗi, kowane irin miji Balaraba za ta aura sai Allah. Duk mulkinsa da dukiyarsa game da nasabarsa, Lantana, baki isa ki hana abin da Ubangiji ya tsara akan Balaraba ba. Da dama murucin kan dutse ne wallahi. Bakin cikin ku babu inda zai shi a kanta." Kuka Lantana ta sa har da face majina ta ce, "Ni kike wa rashin kunya, Sadiya, har kina ƙoƙarin zagi na tsofai tsofai da ni?" Uwa ne ta taɓe baki game da cewa, "Munafurci ai dodo ne, kan me shi yake ci. Ehe, ai gashi nan ke dai kina gani da kike ɗaure mata gindi tana ƙoƙarin zagin ki. Na ji daɗin wannan abin." Sadiya matar kawu ɗakin ta ta shige ta ce, "Gaskiya dai gaskiya ce ba kya so Lantana, dole kuma zan faɗa miki." Ganin natin da Walidu ya mata ne yasa kawai ta ƙare ta miƙe ta tsaya tana cikin hijabinta, ta kalle shi game da cewa, "Mu je, ka sakar min mara in sake." Walidu ya washe baki game da cewa, "Yawwa matar manya, aike a halin yanzu kin zamo kadara a gidan nan, ba irin su waɗancan 'yan iskan ba." Yana sane ya faɗi haka da ƙarfi don Shamsiyya ta ji. Ai kuwa ta je shi, yana fitowa ta dinga zagin shi tare da haɗawa da Balaraba. Shiru Balaraba ta yi mata. Shi ko Walidu kallon ta yi a sheƙeƙe ya ce, "Mahaukaciyar banza kawai, shegu, a haka za ku ƙare 'yan iska." Da gudu Shamsiyya ta bi shi tana zagin shi kamar wata 'yar maguzawa. Balaraba ta yi saurin kaucewa ta bata hanya tana mamaki, mamakin ta tamkar wata dabba haka take ganin Shamsiyya sam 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 sam. Ba ta da nutsuwa balle kamun kai. Tuni Walidu ya fice daga gidan, sai kawai ta tsaya bakin ƙofa tana kallon shi. Yana sanye ne yana tsaye can kusa da Modibbo, ta dinga kurma masa zagi babu ji babu gani. Sai da ta yi masa zagi mai isar ta sannan ta koma cikin gida tana jan kafar ta suka ci karo da Balaraba tana ƙoƙarin fita. Kaucewa ta yi ta bata hanya a karo na biyu, ganin tana neman bangaje ta, tsayawa ta yi tana mata wani ɗan banzan kallo ta ce, "Haka zaki kare, karuwa kawai." Murmushi Balaraba ta yi ta raba gefe ta wuce tana cizon yatsa. Ta so ta tanka mata su yi kokuwa yadda suka saba shekarun baya da ya wuce. Gefe guda ta hango Walidu a tsaye tare da wani mutum, saboda haka kai tsayen da suke ta nufa cikin nutsuwa. Tunda ta fito ya nemi nutsuwarsa ya rasa, sai da Walidu ya fuskanta ya yi saurin waiwayawa yana kallon bayan shi, sai ya ga Balaraba. Washe baki ya ce, "Yalla bai, dama na ce maka yanzu za ta fito wallahi." Fuska a saki Modibbo ya ce, "Na gode abokina." Hannu ya mika masa, ya saurin mika masa nasa, suka yi musabaha yana mamakin mugun sauƙin kai irin na mutumin nan. Kafin ta ƙariso ta fahimci Yusuf ne ɗan ana ce, sunan da ta sa masa kenan. Bata taɓa zaton zai nemi gidansu ba, lallai ta yadda yana son ta da gaskiya kamar yadda ya faɗa. Fuskanta babu wani yabo babu fallasa ta ƙarisa gurin Walidu ya sauri tare da cewar, "Yalla a sauka lafiya, mun gode." Hannu kawai Modibbo ya ɗaga masa, ya rasa nutsuwarsa dalilin fitowar mutumiyar tashi. Anisa ta gaida shi, ya amsa mata yana wani ƙasaitaccen murmushi. "Ya aka yi ka kawo kanka gidanmu?" Kai tsaye ta masa wannan tambaya. Murmushi ya ɗauki a fuskansa ya ce, "Kin ɗauka sanda nake miki gaibu ne? Duk inda kike zan bi ki, wannan shine soyayyar gaskiya." Murmushi ne kwance a ƙasaitacce haɗaɗɗiyan fuskar ta tace, "Gaskiya kam a yau na yarda da kai 100%."
Wani daɗi gami da farin ciki ne ya ratsa zuciyar Modibbo jin abin da ta ce, san bai yi tunanin zai shawo kanta da wuri ba. To alhamdulillah gimbiya ta, ranar farin ciki ce a gurina, na gode ta tarban da kika min. Shiru tai tana sakar masa murmushi mai ƙayatarwa, gyaran murya yana kallonta. Tare muke da ɗan uwana kuma abokina Amini na, yana mota, ki zo mu je ku gaisa da shi. Wani kallo Balaraba ta yi masa, kamar yanzu ban fahimta ba, kamar yaya zan zo mu je mu gaisa? Bai isa na zo ya zo nan ɗin mu gaisa ba kenan, kamar yadda kai ka zo sai na beshin da yake. A nitse ce, mutumin nawa yana da tsirfa sosai kuma baya son hayaniya. Kin ga yanayin unguwarku, ba zai iya zuwa ba. Ya yi magana yana son ɓoye mata abin da yake da akwai, domin a zahirin gaskiya ba zai iya fito ya faɗa mata yankimin wurin yake yi ba. Shiru ta yi tare da nazari a zuciyarta ta ce yanzu Modibbo ya wuce wulakanci a gunta, mutumin da ya tako har inda take duk da tarin arzikin da yake da shi ba ta san yana da alaka da sarauta ba tunda bai taɓa zuwa mata da wannan ba. Wannan dalili yasa kawai ta ce shikenan, mu je yanda abokin naka yake mu gaisa kamar yadda ka faɗa. Baya ga haka bai san je inda yake ba. A nitse ta kalli Modibbo ta ce mu je, amma fa saboda darajanka za ne mu gaisa da shi, domin gaskiya ne babu mahalokin da zai nuna min isa da mulki idan ba mahalicci na ba. Fuskar shi a sake ce, godiya nake gimbiya ta gimbiya a gidan Modibbo. Murmushi ta yi wani fari da ido suka jera tare suna fuskantar juna da farin ciki. ‘Yan yaran da Balaraba take rabawa naira biyar biyar a kullum in za ta fita suna zaune bakin hanya suna ta wasa. Duk da dai dare ne babu wadataccen haske, amma sai da suka gane ta nan suka rude, ila anti Balaraban mu, anti Balaraban mu, a dawo lafiya, a dawo lafiya. Allah ya sa. Balaraba ta bi su tana wasa da su babu kyara ballantana hantara. Katuwar mota ta ga sun nufa, ga wani mutum a tsaye a jikinta, jikin sanye da wasu jajayen kaya irin na gidan sarauta. Cikin mamaki take bin Modibbo da kallo a nitse, babu fargaba a tare da ita. Sarki na zaune a mota yana danne danne a wayar shi, ran shi ya mugun ɓaci yadda Modibbo ya ba wa banza ajiyar shi, yana can yana zance da budurwar shi ya manta tare suke, wato dama ya dan ya wulaƙanta shi ne yasa ya zo ya takura mishi akan sai sun zo na ya masa rakiya. Dole zai nuna masa ɓacin ransa, ba zai yi zaman banza a mota ba sai ka ce mara abin yi. Ƙoƙarin buɗe motan ya gyara zama a nitse yana sanya hannun shi yana buɗe motar saboda ya sanya mata security, dole sai shine zai buɗe. Shan kunu kawai yayi domin ya san Modibbo ne ya buɗe motar, kawai ɗauke kansa. Ya mai da hankalinsa kan wayar da ke hannunsa. Balaraba na tsaye a bayan Modibbo, duk da ta ga abin da ya so take ta kalli fuskarsa sosai, babu haske a wurin ga hasken wayar hannun shi. Cikin dariya Modibbo ya ce, mutumina, ka ji ni shiru ko ka san halin gimbiyar tawa sai a hankali. A fusace sarki ya ɗago kan shi ya watsa masa wani kallo, kana ya ce, malam, abin da ya dame ka ne wannan. Dan tsabar rashin mutunci ka tafi ka bar mutane a zaune a mota kamar wasu marasa abin yi, ka dubi time fa. Ya faɗi haka yana kallon haɗaɗɗen agogon da ke ɗaure a hannun shi, ya ci gaba da cewa tun misalin 8:15, ka duba fa a halin yanzu 9:25. Duk irin zancen da za ku yi da ita ‘yar tuwo tuwon ai naka ya tsaya ce kun gare, ka tuno da ni tunda ni ba banza ba ne da zaka shinya ni kamar wani shashasha. Ya yi magana cikin masifa, tun da ya fara magana gabanta ya dinga faɗuwa, ko a mafarki ta ji wannan muryar ba za ta taɓa mancewa da ita ba. Sarki ne Yarima Sarki Almansur mai Almustafa, Yarima Sarki Almustafa Almansur mai martaba sarkin garin nan nasu mai adalci. Gabanta ya ci gaba da dukan uku uku jin sunan da yake kiranta da shi, wai yar tuwo tuwo. Lallai kam yau ake yin ta a cikin littafin Gimbiya Balaraba kashi na 7 wannan kenan. Rai a ɓaci Modibbo yake kallon sa, jikinsa ya yi sanyi da baƙaƙen maganganun da sarki yake faɗa wa Balaraba kwata-kwata. Ya rasa me zai ce masa. Kallon Balaraba ya jiki a sanye, ya buɗe baki zai magana, ta tare fuskarsa babu yabo babu fallasa ta kalle shi a nitse ta ce, kar ka ɓata ranka akan abin da abokinka ya faɗa a kaina. Kamar yadda ya faɗa cewa ni yar bakin kasuwa, haka abin yake, duk da nake yar tuwo-tuwo ban taɓa nema a gurin uban kowa ba, saboda haka babu mahalokin uban da ya isa ya zo ƙofar gidan mai min mutunci na ƙyale shi, komai kuɗin shi da mulkin shi. A nitse ta kalli sarki da ke zaune a mota, yana jin abin da take cewa kwata-kwata bai yi mamakin abin da ta ce ba, saboda tun da ta fara magana ya gane wace ce. Tabbas muryarta ba za ta taɓa ɓace masa ba.
Wayar shi yake dubawa, amma hankalin shi na kanta. Duk da akwai duhu a gurin, hakan bai hana shi kare mata kallo ba ta ƙasan ido. Cikin isa da gadara Balaraba ta kalle shi a shekeke ta ce, "Idan ka isa kai wani ne, ka ajiye wayar mu yi magana da kai. Bara ka ji in gaya maka, sunana Balaraba Ayuba Tanko, kamar yadda ka sani, na san ka sani ai." Ta faɗi haka tare da horo hanci, ta ci gaba da cewa, "Kai kuma idan baka mance ba, kuma ban mance ba, kai ne Almansur sarki, ɗan sarki Almustapha, ko ba haka bane?" Ta faɗi haka cikin sigar tambaya tare da tsare shi da ido. Tana tsaye babu fargaban komai a tare da ita. Cikin jarumtaka ta ci gaba da cewa, "Baka isa ka zo ƙofar gidanmu ka ci min mutunci ba, domin ni ba ni na kira ka ba." Id gurin ya yi Modibbo na mamakin jarumtaka irin ta Balaraba. Shi da yake namiji bai isa ya tsaya a gaban Almansur ya gaya masa maganganu irin wannan ba saboda kwarjinin da Allah ya masa. Gashi Balaraba tana gaya masa. Duka duka nan zan huta a cikin kashi na 7, mu je zuwa na 8 tare suke.